Sun ba, madam.
Welcome back. You're still on to the services of Guarantee Radio on the program Mind Your English. And today, don't forget, we're having an interview with Dr. Raliya Maijama'a, a wife to Professor IBK. So now the Hausa version of the program. Kada mu manta, masu sauraro, muna tattaunawa da Dr. Raliya Maijama'a a cikin wannan shiri namu na Mind Your English, inda muke tattaunawa akan reading culture, ma'ana ɗabi'ar son karatu da sauran abubuwa makamantan haka. So Dakta, sannu da zuwa wannan shiri na Mind Your English.
Sannu ka dai.
Yauwa. So, Dakta, kamar yadda muka tattauna a baya cewa kin gama PhD ɗinki a cikin shekara 2, wanda yawanci ɗalibai za ka ga daga shekara 4 ne, shekara 5, har da masu shekara 10. To me sirrin wannan baiwar taki?
To sirrin dai shine mai da kai.
Haka ne.
Da kuma dama idan ka riga ka saba da karatu, ƙwaƙwalwarka ta saba saurin fahimta abu.
Haka ne. Gaskiya.
So sai ka ga cewa duk abin da ka karanta wanda da zai wahal da kai idan baƙon abu ne, baka saba ba, sai ka ga ya ɗan yi fi maka sauƙi.
Haka ne. Haka ne.
Da ka karanta kuma saboda kana dama ka saba, ka saba kana yawan karatu, akwai abubuwa da dama da dama ƙwaƙwalwarka ta riga ta ajiye su.
Haka ne. Haka ne.
So idan ka karanta sabon abu nan da nan sai kuma ta haɗo maka da wancan, ta tuno maka da wancan yanda kai kuma zaka iya sake harhaɗawa. So sai ka ga ya fi maka sauƙi, ba kamar yanda zai zama ma kamar sabon abu ba ne.
Haka ne.
So wannan mai da kai ɗin da kuma iya daurewa, ka haƙura da komai da komai, ka kulle kanka a ɗaki kai ta rubutun sai ka kai shi wani matsayi. Ba za ka ce bari in ɗan huta ba tunda na kai wani abu. To wannan ni dai shine ya taimaka min. Kuma abu da ban faɗa ba a lokacin da na yi da Turanci, wanda yanzu nake so in faɗa shine akwai waɗanda za su ce ai akwai laifi na supervisor wanda ba lallai yawwa, wanda zai iya ja maka lokaci ko menene.
Haka ne. Abun ma da ake ta
To ni dai abin da na sani shine komai halin supervisor, ko ya kula ka ko bai kula ka ba, ko ya duba aikin ya dawo maka da shi ko bai dawo maka da shi ba, kai aikin ka shine ka ci gaba da aikin ka.
Haka ne.
Idan kana rubutu ka kai wani matsayi, ka kai masa, sai ka dawo sai ka ci gaba da abin da yake gaba, ka rubuta ka ajiye.
Ko da bai saurare ka ba.
In ya kawo wancan da gyare-gyarensa, sai ɗan gyaran da za ka yi from wancan gyaran da ya yi kawai ɗorawa za ka yi akan wannan, sai ka je ka kai masa. Kai dai kuma sannan shi supervisor yana respecting ɗinka ne akan abin da ka kawo masa. In ka kawo mishi abu mai kyau, ya kula ka san abin da kake yi, sannan ya ga cewar idan ka yi, in ya baka correction nan da nan zaka gyara ka dawo, ya zai rinka ɓata maka lokaci? Amma wani lokacin sai mu ajiye mu kanmu, supervisor shekara guda bai ganka ba ma, ko ya wata 6 bai ganka ba ma, ya kai kuma kana kawo aiki kuma ka ce bayan sati ɗaya ya baka.
Duba ma gaskiya.
Na san dai ni na isa a supervisor, Professor Tanimu Abubakar na ABU, kowa ya san dama yana da wannan reputation ɗin na in dai ka kai masa aiki, gaskiya bayan sati ɗaya ne ya gama dubawa zai kawo maka, sai dai kuma ya rage naka kai kuma.
Haka ne.
Idan ka yauwa, idan ka gyara ka kai, zai iya ci gaba da gyara da same abu dai a ɗan daɗe ana yi, amma dai gaskiya aikin ka baya taɓa, duk wanda ya supervising kuma zai gaya maka aikin ka baya wuce sati ɗaya in ka kai.
Himma ko kuma
So kaga kenan.
Yawwa, sai ma akwai wani abu da ke faɗa da Turanci cewa yawanci ɗalibai suna ƙorafin cewa suna karanta abu amma ba sa gane kalmomin. To ya ya kamata su yi? Shin ci gaba ya kamata da su karanta ko kuma ajiye littafin za su yi?
A ci gaba kai.
To fa.
Ai na baku labari na littafi da na karanta shafi 5 a cikin littafin, kawai shafi 5 ɗin farko.
Haka ne. Kika fahimta.
Ban fahimta ba.
Fahimta ba.
Sau 20 ina karanta wannan shafi 5 ɗin.
Ba shafi 5 ɗin ba.
In na kai shafi 5, in na kai wannan sai in ga a'a, to ai ni ban ma san me na karanta ba. Sai in komo daga farko in sake karantawa, ina zuwa sai in sake tarawa ban san me na karanta ba.
Haka ne.
Saboda wahalar rubutun. Kuma dama shi da kowa ya san rubutun sai yana da wahala.
Haka ne. Gaskiya.
To amma ni kuma na ce fa tun da fa Turanci ne wannan, sai fa na fa fahimci wannan abun. A haka kuma har na samu na gama karanta littafin.
Haka
So wani lokacin idan ka nace, ita ƙwaƙwalwa tana da wani abubuwan ta dai.
Haka ne. Gaskiya.
In kana ta yi, kana ta yi, a hakan kana gani kamar ba fahimta kake ba. To ita kuma tana ta yi a hankali. In ka kafe ɗin ka nace, shi yasa zaka ga masu naci, wani zaka ga bai ma iya Turanci ba sanda ya fara, amma saboda naci sai ya zo ya baka mamaki.
Haka ne.
Gaskiya ne.
So wannan shi ne.
To,
To, in addition, Malam Abba, akan dai wannan tambayar ne, yawanci mutane suna cewa literature tana da wahala, wahala, kullum abin da ake faɗa kenan. To amma kuma abin mamaki, ke ga ki kina mace kuma shine ɓangaren da kika fi Kwarewa a kai. Ba ma iya ɓangaren da yake kwarewa ba, kin fi kwarewa ma aspect ɗin da yake kamar philosophical aspect na literature ɗin. To me sirrin wannan al'amarin?
To gaskiya ni ai bana jin ma ni dama da zan ma taɓa yin wani abu in ba literature ɗin ba.
To fa.
Saboda abin da yasa mutane suke gudun, mutumin da kaje yana gudun literature yana gudun karatu ne.
To fa.
To ni kuma philosophy dai ma gaskiya akwai, in ka daɗe kana karatu, akwai wani particular, akwai wani iri, wani yanayin littafi da ka fi yawan karantawa.
Haka ne.
Misali zai iya zama labarai ne, rubutun soyayya ne, ko kuma littattafan ka na makaranta ko na addini ne kawai ko me.
Ko na yaƙi
Kowa ka san akwai abin da ya fi bashi sha'awa.
Haka ne.
To za ka kai wani matsayi wanda za ka ji kamar akwai wani abu kuma daban da kake so ka sani, ko kuma dai wani abu bai zauna daidai ba. To akwai lokacin da na kai wannan, sai na kasance na ji kamar ina ta neman wani abu, amma kuma ban san menene ba.
Haka ne.
To sai kawai aka bani littafi, sai na samu littafi, IBK ne ma ya bani, The Great Conversation na Mel Schacht. Wannan littafin ya yi bayani ne a taƙaice na kan duka irin falsafofi haka zuwa yanzu. Ina buɗe littafin nan ina farawa sai na ji kamar na yi doguwar tafiya ne na dawo gida. Haka kawai sai na ji yes, ga mutane na nan.
Ya zo da
To a yawwa, sai na ce wannan shi nake nema, ashe ban sani ba. To wannan ne shi kenan, kuma sai ya zama kuma har yanzu in ba abin da nake jin daɗin sa irin in ga ina karanta falsafa, saboda tunani kawai kake gani.
Tunani gaskiya haka ne.
Eh, idan ina karantawa ko ba na musulmi ba ne ko na kafuri ne ko na menene, yana daɗa sa ni ko in ga baiwar da Allah ya yi wa mutum a ƙwaƙwalwa da ya bawa ɗan adam.
Falsafa.
Haka ne.
Yes.
Gaskiya ne. To ma yanzu akwai wani ƙalubale da ake cikinsa, shine wato al'adar karatu da kuma kafafen sada zumunta, social media. Yawanci duk wanda ya zama addicted, wato ya zama ya kamu da hawa social media, zai wahala a same shi yana reading culture. Za a iya samun littattafai sama da 200 a wayar mutum, amma kuma insha Allah in aka bincika ko ɗaya bai karanta ba.
Haka ne.
To ya kike kallon social media da kuma reading culture a wannan yanayi da muke ciki?
Wallahi gaskiya ba ƙaramin haɗari ba ce. Saboda ni kaina ta shafe ni. Da ita matsalar social media shine ko sun tsara ta ne a yanda dama so suke su ɗauke hankalinka. Za ka ga cewa kana wani abun yanzu idan littafi misali kake karantawa, ai babu yanda za a ce kana karanta littafi kuma kana ganin wani littafi yana shigowa. Amma idan ka hau YouTube kana kallon wata bidiyo din, ga wata kuma mai kama da ita, ga wata mai kama da ita, sannan ga tallulluka. To akwai abubuwa masu jan hankali. Idan WhatsApp kake yi, hira ce kake yi, kana cikin rubutu, wani ma yana rubutu, kana so ka bi ka ci gaba da yi ka gani mai, musamman in kana da son hira. So ni gaskiya idan dai mutum karatun nan yake so ya yi, social media ɗin nan fa sai dai ita ma ya bata nata lokacin. Ka saka alarm a wayarka cewa zan hau WhatsApp, saboda addiction take zama. Idan za ka hau dole ka ce to zan sa zan hau WhatsApp yau daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Idan lokacin ne kawai ka kashe. Kuma inda hali, littattafan da kake da su a wayarka, idan za ka iya sauke su daga kan wayan nan, mai da su kwamfuta inda babu WhatsApp, inda sai ka jona sai ka karanta su a can. In kuma kana ma da hali, buga su a takarda, ka ɗauka kawai ka bar wayan nan, ka rufe ta, ka saka ta a kuma silent, ka koma guri ɗaya ka zauna ka karanta in dai karatun za ka yi.
Kawai sai ka je To
Amma ni dan abu ɗaya da nake so, ni abin da na fahimta shine ko in dai ka ɗauki littafi ka fara karantawa, inda gaske kana da reading culture, wallahi zaka ga haushi ma kake ji ka gano wani ɗan icon ya shigo na ce maka wani sabon message ya zo. Ko in aka kira ni, in aka kira ni ma danna jan nake, ko kuma kawai in riƙe wayar ina ta kallo har sai abin ya wuce, dan kar mutum ya ce na katse shi. Sai kawai yana gama in ci gaba da karatu na. So littafi haka yake.
Na'am. To amma ma yawanci idan mutum ya ce misali kamar zai daina social media kamar a lokaci ɗaya, wannan yakan iya zama abu kamar mai wahala ga su musamman ɗalibai da za su ce ai wataran suna research da wayar, wataran suna abin nan.
Ko matasa ma.
To wai shin su shi research ɗin da suke yi a internet ɗin, wai shin babu littattafai kenan a library, ko a'a lalaci ne dai namu na ɗalibai?
Ba Ba lalaci ba ne gaskiya. Littattafai muna da su a library, amma ba kowane littafi za ka samu ba. Maganar gaskiya.
Haka ne.
Ni ɗin nan yanzu da nake research ɗina, wallahi zan iya gaya maka cewa about 30% Kashi 30 cikin 100 na littattafan da nake amfani da su a online na same su.
Cikin 100. A online Aka samu.
So akwai littattafai, akwai rubuce-rubuce da dama. So gaskiya ba za ka ce da mutum kai ya duba wannan ba. Ni idan ne magana.